Ma'ana wahadatul wujudi, menene ma'anan wahadatul wujudi? Ma'ana wahadatul wujudi, yaquluna, suna cewa las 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 ni niyata fil wujudi, ma'ana babu biyuntaka a cikin samuwa. Alwujudu kulluhu juz'un wahidun. Idan abin da aka ce maka samamme ne, to dukkan sa juz'i guda ɗaya ne. Shi yasa a nan gurin muka faɗa muku muka cewa in kun zo ku daina cewa sayyidul wujudi, ku cewa annabi sayyidul khalqi, shugaban wa ko sayyidu walad bani adam, shugaban ƴaƴan me. Saboda wannan kalma ta sayyidul wujudi tana da haɗari. Kai ta yiwu in ka faɗe ta kace sayyidul wujudi, kana nufin cewa shugaban samammu inda suke halittu. Shi kuma ɗayan idan ya faɗe ta tana iya ɗaukar ma'anan daga ciki ya zamanto tun da Allah ma samamme ne, to daga ciki har da Allah ma. Tunda in ba ku manta ba, a gurinsu akwai aƙidar cewa da Allah da annabi babu bambanci. Mu kuma muna faɗa ta fuskar ɗa'a da biyayya ne babu bambanci. Shi yasa Allah inassaba kansa a matsayin annabi, ya ce man yuti'ir rasula, ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu in kanu ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasuli, sai ce idza da'akum lima yuhyikum, ba a cewa idza da'ayakum, ai tasniya. Saboda wajen kira da da'a ga Allah da manzan Allah da Allah subhanahu wata'ala, yadda Allah yake da haƙƙin da'a haka manzan Allah yake da haƙƙin da'a. Amma ta fuskar daraja da matsayi, Allah yana nan al-khaliqu, manzan Allah yana nan al-makhluq. Shi kuma Allah shine wanda qulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwal wahidul qahhar. Duk wanda ka sani a sama da ƙasa, in dai ba Allah ba ne, to alaƙarsa da Allah, Allah ne ya halicce shi. Shikenan kawai in ka fahimci wannan zaka zauna lafiya. Da haka Allah ya haɗe ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani. Duk wanda ke sama da ƙasa, in aka tsaye da alƙiyama, zai zo gaban Allah ya tsaya ne yana matsayin bawa ga Allah, ba yana matsayin abokin Allah ba, ko ƙanin Allah, ko wan Allah, ko wanda suke kafaɗa da kafaɗa. Mun sha bayani muka cewa duk wani dalili da zai sa Allah subhanahu wata'ala ya raga maka, to bai wuce kawai kai bawansa ba ne. In ban da wannan, baka da wata alaƙa da zai sa Allah subhanahu wata'ala ainihin wato ya raga maka, ba wannan dalili. Da haka shi yasa muka faɗa maka ce daga cikin sharaɗi na maganan cewa mutum ya zama mumini wajen ta'arifin imani, dole sai ka ƙudurci abu huɗu dangane da Allah. Abu na farko, dole ka yarda dama cewa Allah akwai shi. Sannan shine na farkon da farkonsa ba ta da farko, na ƙarshen da ƙarshen ba ta da ƙarshe. Da haka kowace farko tana da ƙarshe, ta Allah ne kaɗai farkon ba ta da farko, ƙarshen ma ba ta da wa, ba ta da ƙarshe. Wannan dalilin ya sa Annabi Musa da ije miƙati ya ce yana so zai ga Allah. Allah ya ce walamma ja'a Musa li miqatina, lokacin da Musa izo miƙatin mu, wa kallamahu rabbuhu, Allah subhanahu wata'ala yayi magana da shi, magana irin wacce ta dace da shi. Ya ji magana, bai taɓa jin magana mai daɗi ba a duniya irin ta Allah. Ai ƙaramin misali shine ka ɗauki Ƙur'ani mana ka gani. In aka samu wanda ya iya karanta Ƙur'ani, mutum ɗaya ne zai iya, gashi Allah ya bashi murya, amma in ya rera waƙa ya rera Ƙur'ani, ka san da bambanci tsakanin waƙar da Ƙur'ani. To ballantana wanda ya magana da Allah ya ji daɗinta, to lokacin ya ce ƙala rabbi arni anzur ilayka, Allah ina so in ganka. Ƙala, Allah ya ce masa lan tarani, ba za ka ganni ba. Allah ya kawo lan harfu nafin wa nasbin wasu qibali. Shi yasa wani ɗan shi'a da ya zo ya program a wani shafi ya ce ba za a ga Allah ba gobe alƙiyama. Na ce ku ne dai ba za ku gan shi ba, amma wallahi mu sai mun gan shi in Allah ya yarda. Kuma na ce mai ya zo mai gaba da gaba da shi in ya isa. So da cikin abin da ya zo ya kafa hujja da shi, Allah ya ce lan tarani, ya ce lan ɗin har abada ce. Na ce baka san karatu ba, ba lan bace har abada. Yawwa, Allah ya ce ba za a ganna ba. Saboda haka matsalar ganin Allah aka kasu gida uku a kanta. Wasu suka ce ana ganin Allah duniya da lahira, su ne sufaye. Yawwa, akwai ba malamin da a nan garin ya ce ya taɓa ganin Allah akan zogale. Wallahi akan zogale.
Da ina da kasunan shi suna nan, taɓargaza ce idin gayinta. A ko masallacin da aka kawo shi tafsiri a garin nan, ko aka sa shi tafsiri, sai da aka yi wata ɗaya ba a gama tafsirin Fatiha ba, har Ramadan ya ƙare ba a gama tafsirin Fatiha ba. Wadda su da kanshi da suka ga ya nutsa ya shiga cikin wasu abubuwa yana ta ɗebo su sun fi ƙarfinsu, daga nan kawai aka ce ya kamata wannan a cire shi a kawo wani, don wannan fa zai kawo matsaloli yawa, ya shiga cikin ma'arifa da yawa, haka suka ce. Kun gani? To akwai kuma maganan ba za a ga Allah duniya da lahira ba, su ne mu'tazila. To dama aqidar Shi'a ta fuskar aqida akwai inda suke da alaka da mu'tazila. In ka san wannan ka sani. Shi yasa yadda daga cikin asasi na rukunnan imani a gurinsu akwai at-tauhidu. To in ka da at-tauhidi kai zaka ɗauka cewa maganan kaɗai ta Allah ne, ba shi ba ne tauhidi a gurinsu. Ta'atilin duk wata sifa da Allah ya tabbatarwa da kansa shine at-tauhid a gurinsu. Sannan akwai maganan ba za a ga Allah a duniya ba amma za a gan shi a lahira, ita ce maganan Ahlus sunna. Da haka Ibn Qayyim yake cewa yarawnahu subhanahu min fawqihi nazara al-iyali kama yura al-qamarani. Hadha tawatara an rasulillahi lam yankirhu illa fasidul imani. Saboda haka annabi ya fassara Qur'ani da kansa cewa lil ladina ahsanul husna wa ziyada. Ziyada din shine dan ka duk wanda ya bauta ma Allah bai gan shi ba a duniya, wala zaka gan shi a lahira. Shine al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu. Ka bauta ma Allah a duniya baka gan shi ba, to in Allah ya yarda gobe alkiyama zaka gan shi, kuma in Allah da sai mun gan shi. Kuma wannan ya tabbata Qur'anan wa sunnatan wa ijma'an. Kuma ba wanda ya isa ya ture wannan, inda ta fuskar ilimi ce baka isa ka ture ba, ba zai turu ba. To shine ya ce Allah ina so zan ganka. Allah ya ce lan tarani, ba za ka ganna ba, amma walakin unzur ila aljabal, ka kalli dutsen nan, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Idan dutsen ya tabbata a inda yake da sandu zan fito zaka gani. Falamma tajalla rabbuhu liljabal, lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya tajalli i bayyana, ja'alahu dakka. Ina sai wannan bayyanan isanya dutsen inike i zama gari. Wa kharra Musa sa'iqa. Annan Musa yana ganin gingime man dutse kawai ya nike nan take ya zama gari, sai ya faɗi ya suma. Falamma afaqa, lokacin da ya farka ya ce qala subhanaka tubtu ilayka. Allah tsarki ya tabbata gare ka, na tuba na koma zuwa gare ka, wa ana awwalul mu'minin, ne farkon wanda na fara imani, ko an ganka ko ba a ganka ba akwai Allah. Saboda haka Allah ya ce masa qala ya Musa in istafaituka ala an-nasi bi risalati wa bi kalami. Ni na zaɓe ka in yi magana da kai na baka manzanci, da ka fa kus ma atituka wa kun min shakiri. Riƙe abin da na baka da ƙarfi ka kasance daga cikin mutane masu godiya. Da haka la farqa bainal khaliqi wal makhluq. Ba bambanci a gurin su tsakanin al khaliqu da kuma al makhluq. Mu kuma mun ce akwai bambanci tsakanin al khaliqu da al makhluq, suna da ainihin wato bambanci. Da haka Allah madaukakin sarki ya tabbatar da wannan a cikin Alqur'ani, zai ce zalikumullahu rabbukum la ilaha illa huwa. Mai wannan maganar da aiki fa shine Allah, wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi, kuma shine Ubangijinku. Sai ya ce huwa khaliqu kulli shay'in fa'buduhu. Shi ya halicci komai da komai, ku bauta mai, huwa ala kulli shay'in wakil. Da haka Allah ya ƙara faɗa ya ce qul man rabbus samawati wal ardi. Waye ubangijin sammai da ƙasai? Idan sun yi shiru ba su da amsa, Allah ya ce ga amsan nan, faɗa musu qulillah, Allah ne. Sai ya ce qul, ka ce musu afattakhastum min dunihi awliya. Lala ya za ku riƙi wani Allah ku ce shi zai jibinci lamarinku, wanda kuke riƙo ɗin nan la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra, ba su mallakan makansu amfani ko cutarwa ba. In sun yi shiru ba su da amsa, Allah ya ce qul, ka ce musu hal yastawi al-a'ma wal basir. Dan Allah an taba ganin da makaho da mara gani sun zama daidai? Am hal tastawi zulumatu wan nur, ko da duhu da haske suna zama ɗaya? Allah ya ce am ja'alu lillahi shuraka khalaqu ka khalqihi. Abokan tarayyar da kuka ɗauka kuka sama Allah, ko sun yi halitta ne kamar yadda Allah ya halitta, fa tashabaha al-khalqu alaihi, aka ajiye nasu halittun aka ajiye na Allah, sai aka gane wanne ne na Allah wanne ne nasu. An taɓa yin haka? Allah sai ya gama magana sai ce qulillahu khaliqu kulli shay'in Wa huwa al-wahidul qahhar. Da haka za mu ga cewa ta annabi Adam ai abin da ya faɗa cewa id qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Ni zan halicce shi saboda shine al-khaliq. Da haka shi yasa za mu ga Allah madaukakin sarki zai faɗa, zai ke cewa ya ayyuhan nasu kuru ni'matallahi alaikum hal min khaliqin ghayrullahi. Dala akwai wani mai halitta wanda ba Allah ba? Yarzuqukum minas sama'i wal ardi la ilaha illa huwa. Allah madaukakin sarki zai ce fa anna tufakun. Da haka wa'annan sun tabbata a gurare da yawa. Shi yasa da ya gama fadar matakan halitta dan adam, wala qad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idaman fa kasawna al-idama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar. Allah sai ya ce fa tabarakallahu. An ce ahsanul khaliqina ne saboda dan adam yakan iya at-taswiru, ya hada wani abu da wani abu ana ce masa al-khalqu. Shi kuma Allah shi kadai ke iya al-ijadu min al-adam, ya samar da abu daga babu, in banda Allah ba wanda zai. To duk yadda zaka hada wani abu da wani abu ka samar da shi, shi kuma in Allah ya samar da abu ba a hada naka da nashi. Shi yasa yayi halitta ta dan adam ba wanda ya saya. Duk wani abu da za a ce maka za a zo akwai wata na'ura da za ta yi kaza, ba su isa su ƙirƙiri wani sanadarin da ba Allah ba ne yake da hannu su samar da ɗan adam. Dole za a ce sai an jira an samu maniyin daga jikin namiji, daga jikin wa, sannan a je a yi haɗe-haɗe. Amma su a kankin kansa su ƙirƙiri maniyin da zai ji nasu ne wanda bai da alaƙa da Allah, sannan su je a samar da ɗan adam ɗin, wallahi ba za su iya ba, ba za su iya ba. Shi yasa Allah da ya gama sai ce kai qulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahidul qahhar. Haka yana cikin sunayen Allah huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul Hakim. Shi yasa wani gurin in ya kalli wani abu ya ce a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun, ko kuka halicci abin ko mu muka halicce shi? Am khuliqu min ghairi shay'in an humul khaliquna, an halicce su daga wani abu ne ko su ma halitta su aka yi? Me aka yi? Kaga halitta su aka yi, an gane? To shi yasa wani gurin Allah sai ya ce afa man ya khluqu kamar la ya khluqu. Yanda Allah wanda ke halitta ana ɗaukar shi a bashi matsayi na wanda bai yin halitta, ba zai taɓa yiwa ba. To dole ka yadda cewa Allah akwai shi, na farkon da farkon ba ta da farko, ƙarshen ba ta da ƙarshe. Na biyu, wannan shine mataki na biyu, ijadul khalqi min al adam, samar da halitta daga babu da samar da buƙatar ta da ɗaukar nauyin kulawa da ita, ba mai iya yin wannan sai Allah. To wannan shi zai kai ka mataki na uku. Dole ka yadda kuma Allah da ke wannan aikin ba wanda ya cancanta sama da ƙasa abota mai sai shi. Sannan dole ka yadda yana da al'asma'u da as-sifatu da suka dace da shi subhanahu wata'ala. To shine sai ya ce Ibnu Arabi lahu ibaratun, Ibnu Arabi yana da ibara kufuriya kasira wanda suke da alaka da kafirci masu yawa. A cikin Sharhu Tajridit Tauhid a mujallali na 1 shafi na 54, an gane Ibnu Arabi, ahlu wahdatul wujud fa innahum yarawna, suna ganin anna zata wahidatun, zati ɗaya ne. In ka koma tafsirin Shehu Ibrahim ƙarƙashin wa ma yakunu min najwa salasatin illa huwa mai wala kamsatin illa huwa salisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Haka zaka ga ya fassara ayan nan haka cewa kun ga abin da malamai suke fassarawa cewa alam tara anna Allaha ya alam. Malaman sunna na salaf gaba ɗaya, wannan generation ɗin da annabi ya ce ana karɓar addini daga gurinsu, sahabbai ɗaliban manzon Allah, tabi'ai da kuma tabi'ut tabi'ina, duka sun fassara ayar da cewa ma'iyya ce ilmiya. Saboda da Allah ya ce alam tara anna Allah, sai ce ya alamu. Kai mai karatu baka san cewa Allah ya sani ba, sai ya buɗe ayar da ya alamu, sai ya ce ma yakunu min najwa salasatin illa huwa mai. Malamai suka ce hikiman da yasa Allah subhanahu wata'ala bai fara da ya ce ma yakunu min najwa ne ba illa huwa salisuhu, saboda akwai maƙi aqida cewa Allah Trinity, Allah uba, Allah da Allah mai. To in an fara da ma yakunu min najwa ne illa huwa mai Salisuhum. To yanzu an buɗe mu wannan aqida ƙofa, sai Allah ya kauce mai yake faɗar wannan, aka ce ma yakunu min najwa, sai aka fara daga uku. Masu mitin ba za su zamanto mutum uku ba illa huwa mai face Allah ne na hudun su. Sai ka kaddara tunda ya ci ya alamu bi ilmi, saboda duk inda za a yi mitin a duniya, Allah subhanahu wata'ala ya san mitin din, ya san me za a tattauna a mitin din. Wala khamsatin, ba za su zamanto na shida ba za a tattauna wani abu a wani wuri illa huwa sadisuhu, face Allah ne na shidan su bi ilmihi, saboda ya ce maka ya alamu. Wala adna min zalika, ba za su wuce haka ba, su ƙasa da mutum biyu, mutum uku ko kaza, wala aksara, ko su zama suna da adadi mai yawa, illa huwa ma'ahum aina ma kanu, face Allah subhanahu wata'ala yana tare da su bi ilmihi duk inda suka kasance. Shi yasa ya ce summa yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyamah, sannan zai ba su labari da abin da suka yi na aiki gobe alkiyama. Sai rufe ayat da inna Allaha bi kulli shay'in alim. Duk wani abu da za a tattauna a duniya ko za a yi a wani guri, babu wani abu da Allah subhanahu wata'ala bai san da ainihin wato wannan abun ba, da kuma inda ake yin shi, da kuma masu yin wannan ainihin wato abu. Wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ainihin wato a ciki. Da haka za mu ga cewa a ƙarƙashin wannan ne Allah Maɗaukakin sarki da ya gama don ya ja hankalin wasu mutane ya musu gargaɗi, ya nuna cewa ya sani, sai ya ce alam tara ilal ladina nuhu anin najwa. Lala baka ga wanda aka hana su aka ce su daina zuwa mitin ba na saban Allah, summa ya'uduna limanuhu anhu, sannan suka koma kan irin mitin din da aka ce kar su dinga zuwa, suka koma suna zuwa. Wa yatanajawna, a wajen mitin din suna yin mitin bil ismi, akwai zunubi, wal udwana, akwai wuce gona da iri, sannan wa ma'asiyatur rasul, akwai saba wa manzon Allah. Saboda Allah ya san me suke yi, ai sa yake faɗa ga abin da suke a gurin, ko kuwa? Sai yake cewa wa idza ja'uka, kai manzon Allah, in suka zo gurin ka hayyauka, sai su gaida kai bi malamin hayyaka bihi Allah, da abin da Allah bai gaida kai da shi ba. Irin gaisuwar da Allah ma bai maka dan haramun ne, ba daidai ba ne, ba ta dace da matsayin manzon Allah da girman sa ba, sai su wa annabi wannan magana. Wa yaquluna fi anfusihim, wannan maganar da suke faɗa a ransu suke me suke faɗa, amma Allah saboda ya alamu, ya san komai, sai gashi yana ba annabi labari abin da suke faɗa a ransu, yana cewa suna ce laula yu'adhibuna Allahu bima naqul. A to in an ce annabi ne, ba gashi muna faɗa mai magana ta banza in mun zo gurin shi, ya Allah bai mana azaba ba. Suna gama, Allah sai ce hasbuhum jahannam. To tunda haka ne ku jahannama ku ta ishe su, fa bi isal masir. Da haka kun ga sai ya kira mu, tunda wannan ɗabi'ar Yahudu ce, sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, idza tanajaitu, in za ku yi mitin, fala tatanajaw bil ismi wal udwan wa ma'atir rasul wa tanajaw bil birri wattaqullaha alladhi ilayhi. Ku ji tsoron Allah da za a tashe ku a mayar da ku zuwa gare shi, saboda ya san me za ku yi. Sannan mitin ɗin inda duk za a yi, kafin a zo a yi, dama akwai mala'iku. Yanzu nan duk in an zo an cika masallacin nan, adadin mala'ikun da za su zo sun fi mu yawa, saboda kowa yana da guda biyu, a sa su rubuta yawa. Daga ran da ka mutu sai su naɗa fayil ɗin, sun gama aiki. Yau dama da suka sako nan, gwargwadon adadin da za ka yi na shekaru na rayuwa shine a samun ɗinsu a doron ƙasa. In ka gama su nan naɗa littafin, shine waji abin nabi na wasu shuhada, za a zo da annabawa da shaidu. Sannan wa qudiya bainahum bil haqqi wa huwa a'lamu bima yaf'al. Za a yi hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Sannan shi Allah, da kai da kai aikin, da mala'ikan da ya rubuta aikin, duka Allah ya ce na fi ku sanin aikin. Saboda shi ya san kai yanzu baka san me za ka yi ba nan gaba, amma shi Allah ya sani. Shi ma mala'ikan zai jira ne sai in ka ya rubuta, amma shi Allah ya san me za a yi tun kafin a yi. Ka gani? To shine sai yake cewa yana da ibara masu yawa.